Ɗago ta haɗe da rungumo mata jikin shi, nan ko ta yi yaraf a jikin shi don gaba ɗaya komai na jikinta ya daina aiki. "Sorry dear, ba zan ƙara ba," abin da yake furta mata kenan har ya kai ta toilet. Ya cika mata bath da ruwa, sannan ya sa ta yana mai zare tawul ɗin jikin nata. Da kanshi ya fara ƙoƙarin yi mata wankan, amma sai cikin sauri ta yi saurin saka hannunta tana rufe ƙirjinta. Tana lumshe ido haɗe da cewa, "No Malik, zan iya yi da kaina." Jin maganar nata ya sa shi sakin mata murmushi, don a yanzu ya san ya fara maganin rashin kunyar nata. A hankali ya kai labbansa yana kissing ɗin goshinta haɗe da ficewa daga banɗaki. Ita ko ta rasa dalilin da yasa ta ji ƙarfin jikinta kawai jin Malik kusa da ita. A hankali ta sa hannu ta fara wanke jikinta tas da sabulai masu ƙamshi da daɗi. Kusan 15 minutes ta yi hakan ta fito daga toilet ɗin. Da fitowanta ta tadda wasu ƙananun kaya akan bed ya ajiye mata, wanda yake ƙaramin yaloluwar top ce sai bob short iya cinya. Kallon kayan ta yi cike da mamaki, sai kuma ta girgiza kai. A haka kurum ta tsinci kanta da isa inda kayan suke, ta sa hannu ta sa ɗagawa tana murmushi da mamakin ƙarfin hali irin na Malik. Tuno da abin da ya yi mata da luguguyta mata jiki da ya sa ta jin wani irin haushi da jin nauyin Malik ya kama ta. A sarari ta furta, "Shikenan Malik ya gama da ni, ya gama kalle komai na jikina." Ta ja tsaki. Nufar dressing mirror ta yi haɗe da goge jikinta da tawul, nan ta zauna kan ɗan madaidaicin stool tana fara bin jikinta da mayuka masu sanyin ƙamshi. Bayan ta kammala ne ta saka wannan kayan da ya fito mata da su. Saka hannu ta yi tana tufke kanta da ribbon kallon rigar jikin nata. Shigowar shi yasa ta saurin miƙewa ta fara raba ido kamar wacce ta yi ƙarya. Murmushi yayi ganin tsoronsa a tare da ita, nufo ta yayi nan da take tana mai kallon sa har ya iso gare ta. Nan ya kai hannu yana kissing ɗin lips ɗinta yana mai cewa, "You look so beautiful, my sweet." Shiru ta yi tana tunanin kalar rashin mutuncin da za ta yi masa da zuwa safiya. Don yanzu a tsorace take kar ya afka mata bata shirya ba. Ganin ta yi shiru ya sa shi ɗaukan ta cak ya nufi kan bed yana mai kwantar da ita, yana jan mata blanket haɗe da manna mata sumba a kumatu yana faɗin, "Good night, my baby," ya faɗa yana kuma ja mata bargon. Nufan banɗaki yayi don ya watsa ruwa, wanda kan ya fito tuni bacci yayi awon gaba da ita, don a tunaninta ya fita daga bedroom ɗin ne. Fitowa ya shirya tsaf da kayan bacci, dama shi ɗin ma'abocin son ƙamshi ne, sai da ya feshe jikinsa da turare sannan ya nufo ta haɗe da kwanciya yana mai jawo ta jikin shi haɗe da kuma ja musu bargo. Ita ko Bintoto har ƙara manne masa tayi don tsaban jin daɗin baccin nata da take. Basu farka ba sai asuba, don Malik ya fara tashi don nufar masallacin gidan da aka yi shi ɗan daidai, wato iya nasu masu gidan ko ma'aikatan gidan. Ita kuwa Bintoto tun kan ya tashi ta farka, amma ta kasa motsi saboda tsoron kar ya yi mata wani abun da shi ba kunya ne da shi ba. Sai bayan fitowar shi daga bedroom ɗin ne ya ɗauro alwala already, sannan ya zura jallabiya wanda ya fito sak kaman Balarabe. Kwarjinin shi da kamalan shi duk sun bayyana, don ba ƙaramin kyau yayi cikin wannan shiga tashi ba. Tana jin shi ya nufo inda take a kwance, ya kai bakin shi daidai kan saman goshinta yana mai kissing ɗinta haɗe da saka hannun shi cikin nata yana matsawa a hankali. Hura mata iskar bakin shi ya fara yi daidai kunnenta don tashi daga bacci, wanda ganin bata motsa ba gudun kar ya rasa jam'i ya sa shi miƙewa haɗe da nufar masallacin. Ita kuwa Binto ta ganin ya fita yasa ta saurin miƙewa haɗe da nufar toilet ta yo wanka haɗe da ɗauro alwala, wanda duk in ta tuna da aikin cin mutuncin da Malik ya mata sai ta ja masa Allah ya isanta. A haka ta fito ta nufi inda sallaya take ta shimfiɗa tana tada kabbarar sallah asuba. Bayan ta kammala ne ta yi addu'o'i kan daga bisani ta shafa tana mai miƙewa haɗe da nufar wardrobe don ta saka kaya a jikinta. Ba wani adonta ta yi ba, don sufa ta saka mai ruwan milk da yarfin kofi brown. Hoda ta goga ma fuskarta sannan ta natse ta nufi falo, yayin da ta tadda ma'aikatan site ɗin kowa na aikin shi. Gashi ta suka hau yi yayin da ta nutsu ta amshe su tana mai saka kanta zuwa site ɗin Inna. Tafiya kaɗan ta iske site ɗin yayanta, yayin da shiganta Inna da ke aikin kaiwa da kawa ta kalle ta cike da mamaki tana mai cewa, "Bintoto, me ya kawo ki da sanyin safiyan nan?" Shiru Bintoto ta yi tana mai cinno ɗan ƙaramin bakin ta haɗe da cewa, "Inna fa na zo na ji kin tashi lafiya ne." Inna ta numfasa haɗe da ce mata, "Na tashi lafiya Bintoto, maza ki koma site ɗin mijinki da hantsi sai ki fito." Cike da ƙaunar ƙunar rai Bintoto ta nufi site ɗinta don san ba ma ta bai ma Inna amsa ba ta juyo. Ita ko Inna binta ta yi da kallo tana mai girgiza kai haɗe da jin matsanancin tausayin Malik, a cewanta Malik yana haƙuri da halin Bintoto. Da shiganta falon ta tadda shi daidai yana fitowa daga middle falo. Tsayawa yana jiran isowanta, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Bata bi ta kansa ba ta zo tana shirin raɓa shi ta wuce tana mai ce masa, "Fatan ka tashi lafiya." Murmushi yana mai kama hannunta yana kaiwa kusa da bakinsa yayi kissing sannan ya ce, "Lafiya, and you?" A hasale da rainin da iskancin da ya mata jiya ta ce, "Lafiya," ta faɗa tana mai jiran.
Ganin ya sakar mata hannu amma sai ya ƙi don ma ɗaure fuska yayi, wanda ganin yadda fuskan shi ya sauya ya sa ta jin faɗuwar ƙirji. Cikin dakakkiyar voice ɗinsa ya ce, "Wa kika tambaya da kika fita? Da izinin wa?" Kallon shi ta yi sai da ta ɗan saki wata irin murmushi na rainin da ta saba tana cewa, "Lalle Malik ka ma raina min wayo. To har ma kana da tunanin wai wani abu zai shiga tsakanina da kai ne? Tom ka sani ni ba son ka nake ba, biyayya ne na yi ma Daddy da Mama kun. Don haka kar ka yi tunanin saka wata doka da zan bi. Kowa ya yi zaman 'yancin kansa ko kuma ka auro wanda zaka juya ba dai ni ba." Tana gama faɗan masa haka ta fiske hannunta ta wuce ta bar shi nan tsaye yana saƙa da warwarawa. Tabbas yana son hukunta Bintoto, amma ta yaya? Tambayar da ya yi ma kansa kenan. Na wata zuciya ta ce masa idan kuna tare a Abuja mana, nan za ka yi maganin rashin kunyar nata, a nan za ka dasa mata soyayyar ka ta dole. Cije lips ɗin shi na ƙasa ya yi yana mai tunanin abubuwa da dama haɗe da tuno da surar jikinta, wanda shine ya sa ya ji tsikan jikin shi ya tashi. Ita kuwa Bintoto bayan shiganta side ɗinta bacci ta yi abunta don sai a sannan da ta yi masa rashin M ɗin ta ji ranta ya kwanta, zuciyarta ta yi fari ƙal. Sai wuraren ƙarfe 11 ta farka, lokacin ko tuni su Malik da Abdulrahman sun bar gidan. Ganin hakan yasa ta faɗawa banɗaki ta kuma tsalo wankanta, sannan ta nufo dining ta cika cikinta dam. Bayan nan ne ta tattare haɗe da nufar gidan su Uwani, yayin da a can aka kai ta gidan da Uwani ta yi aure. Allah sarki rayuwa, Bintoto ta sauya mata sosai don surfe ta tadda ta tana yi wai a haka ita ce a cikin ƙauyen tana cikin masu rufin asiri. Sosai suka yi farin cikin haɗuwarsu bayan shekaru 8. Fira sosai suka yi na juna suke yi ma junansu, yayin da Bintoto bata dawo gida ba sai bayan magariba, wanda sam Inna bata san ta ma fita ba. Shi ko Malik bakinsa sam bai mutu ba, da ta dawo sai da ya tambaye ta daga ina take, inda babu shakka bare tsoronsa don bata tunanin nan da 'yan kwanaki za su tare a gidansu. Nan take sanar masa gidan aminanta Uwani ta je, ta faɗa a gadarance na babu yanda ka iya da ni. Murmushi ya yi mata wanda yake nuni da abubuwa da yawa a tare da shi. A hankali kullum suke rayuwa, kullum Bintoto ta yi ta tsigale masa, shi kuma yana kau da kai domin komai yana barin nan da lokaci kaɗan zai daidaita. Haka kwanaki suka shuɗe, kullum sai Bintoto ta je gidan Uwani ta dawo kuma cikin tsigale masa da tsiwon, yayin da yamma ne za ta yi garƙame ƙofanta don tun daga ranar da ya shigo ya gama luguguyta ta take tsoronsa. Shi yasa duk dare take rufe bedroom ɗin nata sai kuma safe ta buɗe. A haka yake haƙuri da ita. A ranar Juma'a bayan saukowar masallaci ne Bintoto ta ga Inna ta sa ana ta shirya ta da kayayyuka na gyaran amare. Ga wasu adon gwal da ake yi mata. Najuwa kuwa sai kaiwa da komowa take, ita ma ita ce yi ma Bintoto wannan yi mata wancan. Cike da mamaki Bintoto ta ce, "Inna, wai ina zan je ne haka?" Kallon ta Inna ta yi tana mai cewa, "Ah, har kin manta da yau zaki bi mijinki gidansa na Abuja?" Gab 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 ƙirjin Bintoto ya buga, kawai sai ta fara hawaye tuno da irin iskancin rashin kunya da ta yi wa Malik. Cewa take a zuciyarta, shikenan ni Bintoto na shiga uku, yau Malik zai yi magani na, yaya zan yi yanzu? Kawai da kai Inna ta yi gefe don a tunaninta sakarci irin nata ne. A haka kam lokacin ƙanƙani tun motoci da security sun cika bakin gate ɗin gidansu Inna. A haka tana ji tana gani ta rabu da Inna bayan nasihun da ta sha a wurinta. Najuwa ce kaɗai ta rako ta har bakin motar da suka zo ɗaukanta, haɗe da ce mata nan kusa za su kawo mata ziyara. Security suka buɗe mata murfin motar ta shiga ta zauna, yayin da bayan kamar minti 5 sai jin muryar Malik ta yi suna sallama da Abdulrahman da Najwa. Shigowa ya yi inda take a zaune haɗe da kallon ta ya sakin mata wasu irin lafiyayyen murmushi da yake bayyana abubuwa da dama akan haka. Saka hannu ya yi rungumo mata jikin shi yana mai matse ta da ƙirjin shi kamar zai ɓalla ta. Addu'a kawai take don ta san hakan dama zai iya faruwa. Shafa ta yake kamar mage yana mai kissing nata haɗe da cewa, "Ina son wannan kalan fatan naki Fatima." Shiru ta yi don a yanzu komai Malik zai mata za ta iya raga masa albarkacin direban da ke jansa a mota. Ganin ta yi shiru bata tanka masa ba ya sa shi ƙara kwantowa da jikinta a jikin nashi yana shafa bayan ta. Motsin ta kasa yi don yadda yake binta da salon nasa wani kashe mata dukkan wani lakan jikinta yake. Daɗi take ji yana ɗiban ta har bata san lokacin da bacci ya yi awon gaba da ita ba. Sai wuraren ƙarfe 7 sannan suka isa gidansu na Abuja, wanda sai da ta ji tsayuwar motocin nasu a tamfatsetsen gidansu sannan idonta ya buɗe. Ni ko girman gidan da tsaruwarsa ya sa ni faɗawa duniyar tunani. Komai na gidan abin sha'awa ce da burgewa. Tun daga farkon gidan za ku fara bin wani kwalta mai kewaye da fulawa a jere har sai da ya kai ka tsakiyar parking space sannan ya yanke. Sai kuma interlock da ya sauka ya kewaye gaba ɗaya gidan. Buɗe idanuwanta yayi daidai da ɗaukanta da yayi cak ya nufi sitting room ɗin gidan da ita. Nan kowanne ma'aikacin gidan jikinsu ya hau rawa don tsoron sanin halin boss ɗin nasu. Shi kuwa bai bi ta kansu ba bai yi ba don dama haka halinsa yake, ba a gaisar da shi ya amsa, in yayi ko ke ne ma ya ɗaga maka kai.
Jin yadda ake zuba masa gaisuwa ya sa Bintoto da kunya duk ya ishe ta na yadda ta wani ya ɗauke ta ana gaishe shi, amma izza da miskilanci ta hana shi amsawa, duk da dama ɗabi'arsa ce haka. Rufe ido ta kuma yi tana jin wani iri a zuciyarta, yau ita ce take a matsayin mata a wajen Prince Malik, wanda duk da ƙiyayyar da kuma gaban da take masa, sanin kanta ta san ya fita kamar sama da ƙasa, tabbas idan ba ajinsa ba ce. Shi kuma ta ja tsaki a tsakiyar zuciyarta tana cewa, "And so ai daman ba ni ce nace ya aure ni ba, dole ne bai aure ni ba dole, ni ba ma son sa nake yi ba." Jin ta ƙosa da alamar step suke hawa yasa ta buɗe idanuwa a hankali, cikin kafe shi da ido tace, "Malam, ka sauke ni, na ga da ƙafafuwa na, kuma ni ba gurguwa bace ko kuma karuwarka." Maganar nata ya ɗan sosa masa rai jin furucin karuwarsa da ta yi masa. Bai tsaya mata ba sai da ya nufi da ita bedroom ɗinsa. Sannan ya kwantar da ita kan bedroom ɗinsa da ya gaji da kayan kuɗi da aka narka, duk da in baka san kuɗi ba ba za ka fahimta ba, saboda komai da aka yi sa babu ƙyalƙyalin nan na American sam. Yana ajiye ta ta yi saurin miƙewa daga kwancen, yayin da shi kuma ya zauna kusa da ita yana mai matso da ita kusa da shi. Sannan a hankalin shi kwance ya kai hannunsa yana taɓa inda ya san yana tada mata da abubuwa kuma yana wahalar da ita da kansa. Saka hannunsa yayi cikin rigarta yana lalubar breast ɗinta, wanda ya sa ta cike da tsoro jan baya, amma sai ya riƙo ta da ƙarfi yana mai matsa mata breast ɗinta, wanda nan da nan idonta ya kaɗa yayi ja na azaba. Salati ta fara yi haɗe da cewa mata, "Wayyo innana, wayyo innata, Malik zai kashe miki ni." Rufe bakin ta yi da nasa yana squeezing ɗin lips ɗinta haɗe da yi mata hot kiss daban ta san shi ba sam. Yana yi yana matsa mata breast ɗinta cike da mugunta, don a yanzu ya ma murɗe mata yake yi. Sakin mata baki yayi ganin ta galabaita, sannan ya yo da kansa wurin ƙirjinta da suke tsam da su. Nan ja ta yi da baya, zip ɗin rigar ta buɗe. Ikon aiko idon shi bai sauka a ko ina ba sai akan dukiyar fulaninta. Wani tafkan sa yayi da harshen sa ya fara ƙoƙarin ficewa hayyacinsa, don wani irin numfashi yake saukewa da ƙarfi da ƙarfi. Ɗago fuskarsa ta yi tana kuka haɗe da girgiza masa kai, duk da yana cikin halin matsanancin sha'awanta ne, amma sai da ya ji tausayinta yana kama shi. Sam ya rasa me yasa ya kasa cimma kansa burin shiganta. Shi dai ba yau ya saba keta budurcin ƴa mace ba, amma sam ya kasa yi ma Bintoto, duk inda zai shiga sai ya ji tausayinta, sam baya son ganin hawayenta akan fuskarta. Shiru yayi na tsawon minti 5 yana sauke ajiyar zuciya, kallon lintsuma lintsuman breast ɗinta ya kuma jin wani irin rintse ido, yayin da muryar shi ya hau rawa yana cewa, "Please Fatima, ki bar ni na ji jikinki, na shiga jikinki, ba zan miki komai ba, kawai yi zan yi, hakan zai sa na samu gamsuwa ko da ban shige ki ba." Jin yadda yake magana cikin birkitacciyar murya da bata san shi da ita ba yasa ta cewa, "Ni fa gaskiya Malik, ni ba 'yar iska bace." Cikin ƙaguwa da ita da son kawai ya ji ya cimma burinsa ya ce, "Na sani Fatima, na sani, ba fa iskanci ne za mu aikata ba, abin da yake a sunna ce wannan, inda na yi na samu zunubi, yanzu fa lada zan samu da ni da ke duka. Please Fatima, na roƙe ki, ki bari, wallahi ba zan miki da ƙarfi ba, in ma kina tsoron to ba zan kauda virgin ɗinki ba sai kin yarda da ni a matsayin miji." Ji ta yi tausayinsa ya ɗan kama ta wanda sam bata taɓa jin ta ba. Jin shirunta ya sa shi saurin cire mata skirt ɗinta jikinta, duk wani kaya na jikinta. A hankali ya buɗe ƙofanta don komai a hankali yake mata don kar ta sa masa kuka. Fito da harshen sa yana sakawa cikin ƙasanta, nan ya fara lasa yana mai lumshe ido don jin wani irin daddaɗan ƙamshi da ke fitowa daga gurin. Sai da ya kashe tas ya lashe shi tas, sannan ya fara tsotsewa yana yi da ɗan sauri-sauri yanda za ta ji daɗin lamarin. Ita kuwa lumshe ido ta yi, ta rasa mai yasa take jin daɗin hakan da yake mata, kuma ta kasa hana shi ya daina mata. Buɗe jikinta yake yana saka harshensa ciki yana lasa kaman ya samu irin sweet ɗin nan mai azabar daɗi. Ita kuwa Bintoto babu abin da take illa mutsutsuka ƙafa tana jin wani irin ƙaiƙayi da zallan daɗi. Numfashi ta fara saukewa a hankali tana mai ƙara buɗe masa ƙofa ƙafarta, shi ko yana ƙara tura kanshi ciki sosai, sannan hannunsa kuma yana wasa da breast ɗinta. Kafin wani lokaci tuni ya fara fitar da 'yan mutane hayyacinta da daman haka yake so. Ihun daɗi ta fara yi tana faɗin, "Ash Malik, Ash Malik." Sai ruwan ni'ima da take ambaliyar fitarwa yana shanye daɗin nata tas. Shi ko dama hakan yake so, nan ya kai bakinsa yana tsotsanta da ƙarfi, aiko nan ta hau ƙara gantsarewa tana miƙar da ƙafarta. Tana a haka ya fahimci sosai take cikin buƙata, sai kawai ya zame jikinsa daga nata yana shirin miƙewa. Riƙo shi tayi tana girgiza masa kai kamar bai fahimci me take ba, ya ce, "Me kuma?" Ya faɗa yana haɗe girar sama da ƙasa. Sai kuma yayi murmushin mugunta yana kai hannun shi yana shafo ƙasanta da yake wani irin ɓalɓal. Sai ya kuma murmushin mugunta sannan ya ce, "Wannan shine ƙaruwan suke ji daga hannuna, suke nace min in kin zaɓa jin hakan daga gare ni, bismillah, amma sai kin min duk."
Amma sai kin min duk abin da na yi miki. Duk da yanzu bani da time sai zuwa anjima, cause yanzu lokacin sallar isha'i ta yi. Yana faɗin haka ya miƙe haɗe da shigewa banɗaki. Ai cike da kunya da baƙin ciki Bintoto ta rushe da kuka, sai da ta yi mai isarta tana mai cewa lalle an haɗa ta da ƙwararren ɗan iska marar imani, mugu, hariji. Sannan ta yi saurin miƙewa don ba ta so ya fito ya ganta a falon, ta fice daga bedroom ɗin. Nan fitanta ta ga wani falo da ke facing ɗin bedroom ɗin Malik. Muryar wata ma'aikaciya ta ji tana cewa, "Sannu Hajiya, sunana Hadiza kuma ni ce zan dinga kula da komai da kike buƙata." Okay, Bintoto ta kalle ta tana cewa, "Please taimake ni ki nuna min site ɗina." Nan Hadiza ta ce, "Ai nan ne site ɗin ke da Prince, sai dai ga naki falon self contained ne irin na nan," ta faɗa tana nuna mata site ɗin Prince Malik. "Tom, na gode," ta faɗa tana kutsa kai cikin falon da ta nuna mata da ya gaji da kayan alatu na more rayuwa. Bin ko ina take da kallo tana mamakin dukiyar da aka narka ma falon da bedroom ɗin nata, sai kuma corridor da banɗaki daga cikin bedroom ɗin nata yake. Zama ta yi akan Italian bed ɗinta tana ƙara sa wani sabon kuka, tana jin har yanzu sha'awa na damunta. A fili ne take cewa, lalle sai a yanzu na san mata ba su da laifi akan komai. Maza ke mai da mata 'yan iska. Sai ta rushe da kuka tana, shikenan Malik ya maishe ni 'yar iska, amma wallahi ko ba yau ba sai na rama. Mugu, dama kai kake lalata 'ya'yan jama'a. Kuka take tana ƙarawa yayin da sai da ta kwarari mintoci sannan ta nufi toilet don ta tsarkake jikinta game da ɗauro alwala. Shi kuwa Prince Malik tunda ya shiga banɗaki ya yi wanka haɗe da yowa alwala sannan ya fito bedroom ɗinsa. Mai zai gani wayan babu Bintoto babu labarinta. Dariya yasa yana yi yana ƙara wanda rabon da ya yi sha ya daɗe. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya sa jallabiyarsa yana cewa, "This is the beginning, yanzu ma aka fara, don yau ba za ki yi bacci ba sai kin san waye Malik." Yana faɗin haka ya narke ya karkaɗe ya karke da saka jallabiyarsa. Fita ya zuwa parking space ya ɗauki mota ɗaya daga cikin a wurin, sannan gateman ya wage masa tamfatsetsen gate ɗin yayi waje don ya nufi masallacin da ke kusa, daga nan ya sayo ma Bintoto abin tarbar amarya. Allah sarki Bintoto tana can tana cika bakin ai daga yau an gama, koya za su kwashe da Prince Malik oho, za ta ga yanda za a yi karo na uku, Allah masani. Fitowa Bintoto ta yi daga toilet ɗin ta nufi wardrobe ɗin jikin bangon da fiddo da sleeping gown mai ɗan sayo-sayo mai launin pink, sannan ta saka hijab haɗe da shimfiɗa sallaya. Bayan gamawanta ne ta ɗaga hannu ta yi addu'a sannan ta shafa. Cire hijabi ta yi haɗe da mayar da shi gurin da ta ɗauka daidai tana jin ƙarar zage gate ɗin. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, dafe ƙirji ta yi tana addu'ar kar Allah ya kawo Malik bedroom ɗinta sai zuwa safe tukunna. Nan ta koma ta zauna yarab tana mai faɗa mai face gumi da majina. Shi kuwa Prince Malik fuskar nan tashi tarwal yau take ango, don hannun shi ɗauke da ledojin da bayi ta leƙawa tana da baya ta leƙa tana gano muku mai yi a cikinsa na kawo muku rahoto, amma sam kwarjininsa ya hana ni ƙarasawa. Nan wasu security suka biyo bayansa da wasu ledojin. Yau weekend ya biyo su da ledodin yana dubawa.